Assalamu alaikum warahmatullah yan uwa, a wannan bidiyon zan fara mana sharhi akan wayoyin zamani. Da haka zan fara da wata waya wadda na jima ina amfani da ita, wadda na tabbata duk wani mutum mai ƙaramin ƙarfi idan ya ga wannan wayar za ta burge shi, domin tana da abubuwa da yawa wanda mutum ya kamata ya santa. Don haka domin ganin wannan wata waya ce, me da me take da shi, biyo ni cikin bidiyon. Kamar yadda kuka sani, kowace shekara kamfanin iPhone da Samsung suna fidda sababbin waya. To wannan wayar da zan mana bayani akan ta ta fito ne a shekarar 2019. Wannan ba wata waya bace face Note 10 Plus. Wannan waya ce da ya kasance na yi amfani da ita wajen shekara 3. Da haka yawanci duk abin da zan faɗa a nan abin da na jaraba ne kuma na sansa. Zan fara mana bayani ne tun daga kan design ɗinta har yadda take aiki da ƙoƙarinta da batirinta da komai da komai. Da haka yanzu mu je na fara mana bayani akan design. Wannan wayar a ra'ayina tana designing mai kyau, amma kun san abin da ya shafi designing ado wannan ra'ayi ne. Wani za ga wannan ya mai, wani zai kai wannan ba ta yi mai ba. Amma ni a ra'ayina wannan ta yi kyau sosai, kuma tana ɗaya daga cikin wayar da ta ci sa'a ko kuma ta samu nasarar samun design mai kyau daga kamfanin Samsung. Bayan ta da gabanta duka glass ne wanda ake kira da Gorilla 6. Wannan wayar tana zuwa da kaloli daban-daban, amma wannan wadda nake amfani da ita fara ce, amma za ka ga akwai baka, akwai blue, akwai mai kaloli wadda ta shiga nan haka. Kuma na tabbata a koda a yanzu duk kalar da kake buƙata na san zaka iya samun sa a kasuwa. Duk dai a ɓangaren design, kamar yadda kowa ya sani, duk wayan Note tana da alƙalami. To wannan zaka ji daɗin amfani da ita. Yawanci ni yanzu da nake da matsala ma dan yatsa na, duk da alƙalamin nan nake amfani da waya, domin zai taimaka maka ka yi amfani da wayarka ba tare da ka taɓa ta da hannunka ba. Sannan zai taimaka maka ga yin rubutu da yin wasu abubuwa makamancin wannan. Amma abu mara daɗi a wannan waya shine za ka ga bayan sun yi updating ɗinta, abinda alƙalamin yake yi a da a yanzu baya yi. Za ga da za ka iya ɗaukar foto da wannan alƙalamin, amma a yanzu ba za ka iya ba, domin a garin updating ɗin sun rage mai ƙarfi ba kamar da. Wannan wayar ba ta da nauyi kuma ba ta da girma sosai, balle ta takura maka a hannu ko kuma ta takura maka a aljihu idan ka sata. Tunda ne mana bayani akan design, to yanzu mu je ɓangaren display mana magani. Screen ɗin wannan wayar ya kasance dynamic AMOLED 6.8 inch. Da wannan screen ɗin nata za ka kalli bidiyo mai ƙarfi sosai, za ka iya kallon mai sama da 4K ma ko ƙasa da haka, duk yadda kake so haka za. Sannan za ka game ɗinka cikin kwanciyar hankali, domin screen ɗin ya kasance babba kuma za ka ga duk kalar da ya dace ka gani. Abin da ya bambanta wannan wayan da wayoyin zamani da ake yi a yanzu irin na wannan shekarar da na shekarar baya, wannan waya ta kasance hertz ɗinta 60 ne, amma za ka ga yanzu yawancin wayoyin da ake yi na yanzu, misali kamar Ultra, za ka gani duk 120 ne ko kuma 90. Da haka wannan ɗan batta a baya kaɗan, amma wanda bai saba riƙe manyan wayoyi ba ba ma zai gane hakan. Yanzu mu je mu samu ɗan sakanni kaɗan mu ga yadda screen ɗin nan yake. Ok, to yanzu tunda ne mana bayani akan display, to mu je ne mana bayani akan performance, yadda take ƙoƙari, yadda take aiki, yadda take kin kamewa idan kana aiki da wannan wayar. CPU ta ya kasance Snapdragon, kuma tana da RAM 12 gig, ko na ce RAM 12. Sannan tana da zuwa da memory iri kala biyu. Wata tana zuwa da memory gig 256, wata tana zuwa da memory 512 gig. Amma abin da ya sha ɓangaren memory, iya kuɗinka iya shagalinka. Idan kana da kuɗi sosai zaka iya sayan mai memory da yawa, idan baka da kuɗi sosai zaka iya sayan irin ta mai 256. Kamar yadda na faɗa mana a lokacin da nake bayani akan display, na ce wannan wayar 60 Hz ne. To za ka ga tana da sauri ga wanda bai saba riƙe irin wannan wayar ba, amma wanda ya saba riƙe babba zai gane wannan bata kai waccan sauri ba. Amma kamar ni wanda ban saba ba, wannan ina ganin saurinta duk inda kake so zaka shiga cikin sauƙi da kwanciyar hankali kamar yadda kuke kalla. Kamar yadda kuke kallo, zaka shiga duk inda kake so ba tare da ta kame maka ba. Tun da RAM ɗinta 12 ne, ka shiga can ka fita can, kuma duk girman game ko duk nauyinta zaka shiga ka buga ta ba tare da ka samu wata matsala ba. Sannan version ɗinta da 9 ne, amma zaka iya updating ɗin shi har zuwa 12 version. Ok, to shikenan, ɓangaren performance mun ji shi, shi ma mu je mu gwada shi mu ga ɓangaren game da danna wayar zai kame mana ko ba zai kame mana ba.
Bangaren da zan shiga ne bayani a kansa shine bangaren kyamara, bangaren samari da 'yan mata kenan. Domin duk wanda ya tashi siyan waya kawai zai fara shigan kyamara ne ya ga wannan wayar da nake so na siya wata iriyar kyamara ne da ita. Da haka wannan waya tana da kyamara kala uku kamar yadda na faɗa mana a baya. Akwai wide, akwai telephoto, akwai ultra wide. Guda biyu daga cikinsu suna da 12 megapixel, ta kuma telephoto tana da 16 megapixel. Da haka in dai bangaren kyamara ne, wannan tana da kyamara daidai tata, amma ba za ka haɗa ta da iPhone ba. Domin wannan wayar na jima ina amfani da ita. A da ina yin fotuna na cikin kwanciyar hankali ba tare da damuwa ba, amma bayan wasu update haka ya kasance kyamarar ta dan fara yin dishi-dishi, ban san me ya faru ba. Amma bangaren bidiyo zaka ɗauki duk bidiyon da kake so. Yanzu na je nuna mana irin foton da zaka iya ɗauka da wannan wayar, sannan da irin bidiyon da zaka iya ɗauka da wannan wayar, domin zaka iya ɗaukar bidiyo 4K 60 frame per second ko kuma 30 frame per second. Har yanzu ina bangaren kyamara. Wani ku zai iya cewa ko na manta da selfie ne? A'a, ban manta da selfie kyamara ba. Ita ma ta kasance wide 10 megapixel per second. Da haka zaka iya ɗaukar bidiyo mai kyau, zaka iya ɗaukar foto mai kyau. Yanzu mu gwada ta mu gani. Sannan zaka iya ɗaukar bidiyo mai 4K 30 frame per second da wannan kyamarar ta gaba. Kaga zaka yi TikTok ɗinka ko kuma kai wani abu naka na social media cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Abinda zan faɗa a ƙarshe akan bangaren kyamara shine wannan wayar da ta fi ƙoƙari a bangaren foto. In kai foto da ita da malam abin sai wanda ya gani, amma yanzu kuma ta fara dishi-dishi kamar da yadda kuka gani. Ba za ka haɗa ta da iPhone 11 ba wadda ta fito tare da ita a wannan shekara. Batiri, shin wannan waya tana da batiri? Batirin ta zai iya rike ka musamman wanda ba shi da wuta a gida? Dan uwa, wannan amsar da zan baka ita ce eh, amma ya danganta da irin amfanin da kake da ita. Idan kana amfani da ita sosai za ta yi maka wuni ɗaya, idan kuma baka amfani da ita za ta iya maka kwana ɗaya ko kuma sama da kwana ɗaya. Domin wannan waya tana da 4300 mega ampere. Sannan wani abin jin daɗi da wannan waya, duk da ta kasance ta zamanin da ko kuma na ce ta yi wajen shekara 3 da fitowa, amma tana ɗaukar fast charging. Za ka iya mata caji da sauri. Misali yanzu idan wannan waya ta mutu ba caji, za ka iya cika ta a cikin awa 1.5, domin tana ɗaukar caza wanda ƙarfinta ya kai 45 watt. Da haka cikin sauri za ta cika maka waya da kwanciyar hankali. Tambayar da na san wani zai iya min a yanzu shine, yanzu muna 2023, ita kuma wannan an fito da ita tun 2019. Wannan waya za ta yi maka abin da kake so ko a wannan shekarar? To ni dai amsar da zan baka shine wannan da ita nake amfani tun 2019. Na yi mana wannan bidiyon ne domin na san wani yana nan yana so ya sai waya wadda zai ringa bidiyon kaza da ita, wanda zai na yin abubuwa da ita ba tare da ta bashi matsala ba. Wannan za ta yi maka kuma ba tare da ka sai waya mai matukar tsada ba. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum warahmatullah. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar like, sannan ku faɗa mana ra'ayinku a gurin comment, wata waya kuke so mu yi muku sharhinta a bidiyo na gaba.